Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bakan Gizo na marubuciya Hadiza D. Auta, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Amra ta ciro takardar sakinta a jaka ta miƙa wa mahaifiyarta. Tun kafin ta amsa, ta fara tambayar cewa takardar meye ne wannan? Amra ta fashe da wani kuka gwanin ban tausayi ta ce ya sake ni saki uku. Ba shiri mamar ta faɗa a ƙasa ta yi zaman ‘yan bori tare da danna wata irin ƙatuwar ashar ta ce amma wannan yaron ya kai shege. Ana yabonsa sallah ashe ko alwalar ma bai iya ba. Amma Allah ya tsine ma wannan yaro. Dama a ce ba a yi wannan auren ba ya fi sauƙi fiye da wannan ƙaddararren aure na sati 2. An tsinke igiyoyin shi baki ɗaya har sai da ya gama maida min da ke bazawara, sannan zai turo ƙeyarki gida da mummunar takarda. Ai ko inda take shiga ba ta nan take fita ba. Faɗa kawai maman take yi. Amra ko ta ja jikinta ta shige tsohon ɗakin da ta kwanta. Sai tunanin rayuwar da ta tsinci kanta a ciki take yi mai kama da almara. Bayan kwana 2 labari ya bazu a unguwa da gurin ƙawayenta da mutanen arziki. Masu zuwa jaje suna zuwa, ‘yan gulma ma ba a bar su a baya ba. Kowa abin da yake faɗa saboda wasu da yawa sun canfa Amra. Sun canfa Amra biyar maza take yi, shi yasa Salisu ya ƙi aurenta. Shi kuma Nasir sabida ya kama ta turmi da taɓarya da abokin shi, shi yasa ya sako ta. Ai ko mutane suka dinga ƙyamarta, fita ma ta gagare ta. Daga haka har mahaifiyarta tana a cikin zaman ƙuncin ne ta gama iddarta, duk da a baɗinance ba wata idda a kanta. Don har ta bar gidan Nasir ko hannunta bai taɓa riƙewa ba balle ta kai su ga saduwar aure. Ranar Alhamis da maraice, ranar da ta yi wata 3 da kwana 10 a gida. A ƙunshe cikin gida tana jiyyar zuciyarta daga mikin da abokai biyu suka shuka mata a zuciya. Wani yaro ya yi sallama ya shigo, ya ce wai an ce ana sallama da Amra. Mahaifiyarta ta ƙwalla mata kira, ta zo ranta a ɓace don ta ji abin da ɗan aiken ya ce. A cikin nuna ba wasa uwar ta ce da ita, ki je ana sallama da ke a waje. Amra ta ƙara ɓata fuska ta ce kai, je ka ce ba na nan. Kafin ta kai zancen ta ƙarshe mahaifiyarta ta jefo ta da wani kofi da ke a kusa da ita sannan ta ce wallahi ki yi gaggawar fitowa ki je ko yanzu mu kwashi ‘yan kallo ni da ke. Daga ma kin samu an zo wajenki tunda kika fito uban wa kika ga ya zo ƙofar gidan nan ya ce ke ya zo nema, za ki zo ki tafi ko sai na saɓa miki. Amra ta janyo hijabin da ke shanye a taga ta saka sannan ta fita tana kumbure-kumburen fuska. Bayan ta fita ne ta yi arba da dattijon a cikin motar shi zaune, ƙafafun shi duka biyun a waje. Amra tana ganin shi ta zaro ido a waje saboda tuno lokacin da ta fara ganin shi ranar da Nasir ya sako ta, saboda kwarjinin da ya mata ba shiri ta gaida shi. Ya amsa a cikin sakin fuska ya ce, kin yi mamakin ganina ko? Ai tun ranar sai da na biyo ki na ga gidanku. Amra ta yi murmushi ta ce na gode amma fa me ke tafe da kai ne? Dattijon ya yi murmushi ya ce, aure na zo nema a wurinki. Amra ta ƙara girman idonta ta ce, ni fa ba budurwa ba ce, na taɓa aure. Dattijon ya yi murmushi har sai da haƙoran shi na maka ya fito sannan ya ce, na yi bincike a kanki kaf kafin in zo wajenki. Amra a cikin dakewa ta ce, ok, kenan ka ji zancen ina raba hajata ga maza kenan. Dattijon ya yi murmushi ya ce, ko ma wace ce ke ni wannan bai dame ni ba. Na ji kuma na gani zan aure ki a hakan ko da kuwa ke ce magajiyar masu rabon hajar. Ni ba yaro ba ne, aure ya kawo ni ba wasa ba. Da zafi na na fito ko gobe idan an amince, a shirye nake da mu yi aure. Amra ƙirjinta ya buga ba shiri saboda har ga Allah yanzu tsoron maza ma take yi. Amma duba da yadda ta ga wannan shi ba yaro ba ne shi yasa ta ɗan rage damuwar da take ji. Ta yi shiru ba tare da ta ce da shi kanzil ba, amma fa sai jujjuya zancen take yi a zuciyarta. Dattijon ya ce da ita, ni sunana Alhaji Hamza Mai Akwai, ina da mata biyu da 'ya bakwai. Shin ko Amra za ta iya auren tsoho? Idan kin amince zan kai ki gidanki daban, ba zan haɗa ki da matana ba.
Amra ta yi masa wani kallo, a nan take ta tuno da wata fira da suka taɓa yi da Zee, inda take cewa, ke fa ni Amra yanzu na fi son in auri dattijo mai mata, saboda bincike ya nuna sun fi riƙon aure da daraja. Sun fi ririta mace su nuna mata soyayya da tattali tamkar yarinyar goye. Saboda haka kiran sunanta da Alhajin ya yi shi ya katse mata tunanin firarsu da Zee. A firgice ta ɗago fuskar ta kalle shi. A cikin mintunan da ba su gaza 5 ba ta ji ta amincewa zuciyarta auren shi 100%. Amma don ta ƙara jawo kanta girma ta ce, na ji maganganunka, duk kuma na fahimta, amma ina son ka bani lokaci zan yi shawara. Alhaji ya yi murmushi sannan ya ce, zuwa wane lokaci ne za ki ƙare wannan shawarar? Gobe, jibi ko gata, don ba na son a ja dogon lokaci ba tare da an kai min amaryata ba. Ni in a nawa ra'ayin ne nan da sati 2 ma a yi komai a huta. Amra ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, ba damuwa, ka je kawai, duk hukuncin da na yanke za ka ji ni soon insha Allah. Ya saka hannu ya ɓallo compliment card ɗin shi ya miƙa mata. Ta saka hannu ta karɓa suka yi sallama ta shige gida. Shigar ta ke da wuya mahaifiyarta ta taso jikinta yana ɓari ta ce, ya kuka yi da shi ne? Ai na leƙa na hango shi, ashe ma babban mutum ne mai kamala. Idan har aurenki ya zo nema ki amince kawai ki je ki rufa wa kanki asiri. Dan ya fi maki zaman ƙuncin da kike yi a cikin gidan nan. Amra ta miƙa mata katin da ya bata jiki a sanye ta ce, matan shi biyu da yara bakwai. Ya ce in na amince zai ajiye ni a gida daban. Mahaifiyar ta washe baki ta ce, alhamdulillah, dama yanzu auren dattijai mutane ma ya fi daɗi. Ki amince kawai a ganganta a yi auren ki je ki rufa wa kanki asiri. Amra jiki ba kuzari ta shige ɗakin da ta faɗa kan gado. Ta ɗaga kanta sama tana kallon silin. Ta shiga zurfin tunani, shi kuma wannan auren idan ta amince wane kalar ƙalubale yake tattare da shi. Dan jikinta yana bata da wuya in shi ma zai ɗore. Ta tambayi kanta cewa anya kuwa tana da rabon jin daɗin aure a rayuwarta? Wasu hawaye suka zubo mata a gefen idanuwa musamman da ta tuno da rayuwar soyayyarta da Salis. Ba shiri ta fashe da wani kuka mai sauti. Mahaifiyarta ta leƙo ta ce, kuka ba shi ne maganin matsalarki ba. Amincewarki ita ce garkuwar da za ki riƙa domin ki kare kanki daga zargin da ake yi miki. Amra ta tashi ta ɗauko wayarta ta loda lambar Alhaji Mai Akwai ta tura masa text akan cewa ta amince. Shigar text ɗin da minti 2 sai ga kiran shi ya biyo baya. A cikin farin ciki yake nuna jin daɗinsa akan amincewar da ta yi, ya ce da ita ta kwantar da hankalinta. Matan shi ba su da matsala. Ta ji kurum amma ta ji ne dai kurum amma ba tan ta yarda da hakan ba. Domin yanzu sai an yi da ƙyar za a samu macen da ba ta da zafin kishi. Don ko ita ce ta auri Salisu ya ce zai yi mata kishiya, ba ƙaramin tashin hankali za ta shiga ba saboda son da take masa. Tana kishin a ce wata mace ta raɓe shi. A cikin sati 2 Alhaji Mai Akwai ya kawo sadakin shi har da guzurin lefen shi. Aka saka rana sati 3 masu zuwa. Su Zee da ‘yan uwanta sun yi mata kara wajen yi mata komi tamkar auren farko ne za ta yi. Don duk gyaran da ake wa amarya ba wanda Anty Asabe ba ta yi mata ba. An ja kunnenta sosai akan ta yi haƙuri da mijinta da matan shi, duk da ba gida ɗaya za su zauna ba. Ranar da aka ɗaura aure, a ranar aka kai ta gidan Alhaji Mai Akwai. Mutane sai yi mata fatan zama lafiya suke yi. A ranar da aka kai ta bayan kowa ya watse Alhaji ya shigo bakin shi har kunne saboda cikar burin shi na mallakar zuƙaƙƙiyar mace irin Amra, son kowa ƙin wanda ya rasa. A cikin farin ciki ya shigo ɗakin da sallamar shi a baki. Amra gabanta ya yanke ya faɗi saboda tunowa da ta yi daga ita sai Alhaji a gidan. Kuma alamu duk sun nuna Alhaji ba zai ɗaga mata ƙafa ba kamar yadda Nasir ya yi a daren farkon su. Shi kam da zafin shi yake tafe don ta tabbatar ba zai ɗaga mata ƙafa ba a wannan daren. Da fara'ar shi ya kira sunanta jiki a mace Amra ta amsa da murya ƙasa-ƙasa saboda ita kanta jin da take yi a cikin yanayin buƙatuwa. Saboda kayan matan da Anty Asabe ta yi ta loda mata sun tsuma ta sosai a jiki. Alhaji ya ce da ita, Alhamdulillah, Allah ya cika mini burina na auren wannan kyakkyawar halitta. Ina roƙon Allah ya bani ikon yin adalci a tsakaninki da matana. Allah ya ba mu zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Amra ta ce amin.
Daga nan ya umarce da ta je ta ɗauro alwala su yi sallah, bayan sun yi sallah ya musu addu'o'in neman zaman lafiya. Suka ci suka sha, daga nan sai labari ya canza salo. Alhaji ya shiga yamutsa Amra ta ko'ina yana sambatu. Ita kanta ta ji daɗin kasancewarta a cikin wannan yanayi, amma abin mamaki ya zo dab da buƙatuwa da ya ji ya jefa ƙwallo a raga, sai kawai ya ji shi laƙwab. Alƙalamin shi ya koma tamkar lagwani. Ya yi iya ƙoƙarin shi wajen ganin buƙatar shi ta biya, amma ina, ko alama babu ta cewa hakan za ta iya kasancewa. Dole Alhaji ya haƙura ba don ya so ba, amma kam zuciyar shi a cike take tab da mamakin faruwar wannan lamarin. Saboda shi mutum ne jarumi sosai a wannan fagen, haka zalika mutum ne shi mai yawan buƙatar mace. Hasali ma shi ne dalilin da ya saka shi ƙarin auren. Sannan ya sha jike-jike don kawai ya ƙara samun ƙarfin da zai gwangwaje angwancinsa shi da amaryarsa, amma sai ga shi wannan lamari ya zo masa a bazata. A haka dai ya kwana yana mai jin haushin wannan lamari, kafin safe ya yi tsaki ya fi dubu saboda baƙin cikin asarar da ya yi ta wannan babban dare a wurin shi da amaryar shi. Ita kanta Amra duk da ba wani sanin kan abin ta yi ba, amma ta ji haushin rashin kusantarta da Alhaji bai yi ba. Har sai da ya gama yamutsa ta ya tada mata da duk wata ya tada duk ya tayar mata da hankali da ke ƙunshe a jikinta. Sannan ya bar ta a cikin tsumayen son abin. Ko da safiya ta yi, Alhaji bai canza mata ba, lafiya ƙalau suka ci gaba da begen junansu. Inda ko a lokacin ya so a ce ya gwangwaje amarcin shi, amma kash, har lokacin jiya yau ce. A haka ya lallaɓa ya fita domin baya jurar ganinta, kuma alhalin baya iya taɓuka wani abin kirki. Har lokacin kwanakinta suka fita ba wani abu da ya faru a tsakaninsu, dole ya koma gidan sauran matan shi da ɗimbin buƙatar shi. Amma kash, a can ɗin ma hakan ce ta kasance. Tsawon sati 2 Alhaji ba inda yake raɓawa ya ji sanyi daga wurin amarya Amra har tsofaffin matan shi. Ya zuwa lokacin Amra ta yi mulmul gwanin sha'awa saboda kwanciyar hankalin da ta samu. Ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta kwanta a muhalli mai kyau. A kullum Alhaji sai ririta ta yake yi, amma fa na ƙarfin hali ne yake yi saboda ba ƙaramin so yake yi wa Amra ba. Shi ya sa bai zargi komi akan cewa matsalar daga wurinta ce ba. Amma kan matan shi sun fara zargin akwai wani baƙin ƙullin da Amra ta zo musu da shi wanda ya saka Alhaji baya iya taɓuka musu komi tun da ya aure ta. Akwai wata rana ma da ya kwana a gida wajen matar shi ta biyu, sun sha artabu ba kaɗan ba akan dole sai ya biya mata da buƙatar ta, shi kuma gashi ba yanda ya iya. Dole haƙuri ya ta bata, ita ko sanin wane ne shi kafin ƙarin auren shi. Ya sa ta ƙara hawa sama suka yi rikici ba ɗan kaɗan ba kafin safe, inda take ta zuba wa Amra Allah ya isa ta fi cikin kwando, saboda a ganinta duk baƙin ƙulli ne Amra ta yi musu akan kada Alhajin ya kuma kusantar su sai ita kawai. Ita ma kwanan uwar gidan da ya zagayo haka suka tafka wannan artabun da Alhaji, har tana ikirarin za ta bar masa gidansa tunda har ya zama mijinta, ce ƙaramar mace ta maida shi lusari. A haka dai Alhaji ya ƙare kwanakin ba daɗi ya dawo gidan Amra. Zuwa lokacin shi ma ya fara damuwa da wannan sabon yanayin da ya tsinci kanshi a ciki, wanda har ta kai yake faɗa wa wani abokin shi. Suka je suka samo wasu magunguna masu ƙarfin gaske Alhaji ya fara sha da son ko Allah zai sa ya samu lafiya. Amma shan maganin yake yi kamar baya sha. Suka je suka yi wa wani malamin Islamic Center bayani saboda masani ne sosai akan wannan harka. Ya haɗo musu magunguna yana sha, amma a kullum jiya yau. Ita kuwa Amra tun tana damuwa har ta saki jiki tana zaman aurenta, ba ta jin wata doguwar damuwa akan wannan hali da ta riski Alhaji a cikin shi. Dan ita ko bata kawo cewa ita ce sanadiyyar matsalar ba, ta yi mulmul gwanin sha'awa. Ƙawayenta da ‘'yan uwanta sai murna suke yi mata ganin tana jin daɗin zaman aurenta, don ko da wasa ba ta taɓa furta wa kowa wannan matsalar ba. Duk da wani zubin tana sha'awar a ce sun kusanci juna da Alhajin, amma saboda yadda take ganin damuwar da yake shiga a duk lokacin da ya ci burin faruwar hakan, bai samu ba. Shi yasa take haɗiye ƙwalamarta, ba ta so ta nuna masa zalamarta. Wasa-wasa har aka yi wata 4 da auren, amma har lokacin ba wani canji. Sai ƙarin matsaloli da suka kasance a wurin Alhaji.
Domin a duk lokacin da ya yi yunƙurin kusantar Amra zai kwanta wani zazzaɓi mai zafi har na tsawon kwana 3, wanda tun baya kula har ya fara gano akwai matsalar da ke tattare da Amra. Domin ganowa da ya yi, zazzaɓinsa baya zuwa har sai ya yi yunƙurin kusantar ta. Zuciyar shi ta fara tunanin mafita akan zaman auren shi da Amra duk da tsananin sonta da yake yi. Matan shi ma ba zama suka yi ba. Bazuwa suka yi wajen malami. Ba sa wajen wancan, ba sa wajen wancan. Duk inda suka je magana ɗaya ce ake faɗa musu akan cewa ko da mijinsu zai dawo normal, to ai sai ya rabu da amaryarsa. Wani wurin ma idan sun je har cewa ake yi muddin Alhaji bai rabu da wannan yarinyar ba, to tabbas rayuwar shi tana ƙila wa ƙala. Don haka duk yadda za su yi su je su raba mijinsu da wannan yarinyar. Idan ba haka ba su kansu suna cikin matsala. Ai kuwa hankalinsu ya ƙara tashi, suka kwashe komai suka sanar da Alhajin, sannan suka ce da shi muddin bai rabu da Amra ba to su kam sai dai ya sawwaƙe musu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.